Bismillahirrahmanirrahim. A dalilin kishiya. Babi na 13. Zulai! A tsaye ta same shi kusa da ƙofar ɗakinsu yana kallon waya, ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Meye kike min salam ta WhatsApp?" Ƙarara mamaki ya bayyana a fuskarta, amma da yake ba kallonta yake yi ba bai ma sani ba. Sai da ta galla masa harara ta haɗiye malolon da yake maƙogwaronta sannan ta ce, "Ba komai." Ba tare da ya ce komai ba ya ja tsaki ya koma ɗakin ya rufe ƙofa. Ta ɗauki 'yan mintoci tana tsaye a nan tana takaici, kafin ta juya ta koma ɗakin tana mamakin shi ɗin wani irin baƙauye ne da ba zai amsa mata ta WhatsApp ɗin ba, sai ya taso ta yana wani kiranta Zulai. Daga ranar ba ta sake yi masa saƙo ba, sai dai kawai ta buɗo profile pictures ɗin shi wanda ta riga ta yi saving a wayarta ta yi ta kallo. Ranar Juma'a tun da azahar aka kirawo Abba a kan Baffa Hassan ba lafiya. Nan da nan kuwa Abban ya je aka kai shi asibiti. Likita ya duba shi tsaf ya sallame su da magunguna suka koma gida. Suna da mai aiki guda ɗaya, ita ma dattijuwa ce, amma ba ta kwana. Da yake unguwar take, idan aka yi sallar isha'i sai ta tafi nata gidan ta kwana. Ga shi Baba Yalwa yanzu ba ta gani sosai, an yi mata gilas amma ba ta son sakawa. Yaransu kuma su Baba Aliko da ƙannen shi ba Kano suke zama ba. Amina ce kawai a Kanon, ita kuma yaranta ƙanana ne, sai Aisha, wadda ita ɗan uwa ta aura suna Bichi. Yaransu duk maza ne kamar na Abban, don haka sai dai Amina ta zo kullum ta koma, ga nisa. Abban da kanshi ya ce kada ta kuskura ya ji an ce kullum sai ta zo. Sai bayan la'asar ya gama da Baffa ya koma kasuwar, amma ya kasa natsuwa. Ya kamata a ce akwai wani a wajen su Baffa, musamman ɗan uwa ba mai aiki ba, ko babu komai sa samu nasu a kusa wanda zai ɗebe musu kewa. Yaran shi duk maza ne, kuma mace ya dace ta je musu ko na sati ne ko kuma duk ƙarshen mako. Yana ta tunani amma ya rasa wanda zai ce ya je, don ko a Biccin ma duk yaran sun ɓace masa. Yana zaune sai Rabi ta kira shi don Madu ya gaya mata Baffa ba lafiya. Bayan ta yi masa ya kasuwa ta ce, ya jikin Baffa? Madu ya ce min kun tafi asibiti. Ya ce i, mun ma dawo, magunguna aka ba shi na kai shi gida. Ya Baba Yalwa da ido? Ya ce suna nan, tunani ma nake ya kamata a ce ko a yaranmu a tura musu wata su ɗebe masu kewa ko na kwana biyu ne, amma duk 'yan matan namu sun ɓace min a ka, duk wadda na tuna na san tana makaranta. Ta ɗan yi gyaran murya ta ce haka ne, Baba Yalwa ma ba lafiya ne da ita ba. A ita alhamdulillahi, kin san dai tsufa, daga su har mai aikin tasu duk gayyar tsofi, musamman yanzu da Baba Yalwa take jinyar Baffa. Kin ga idan da mai jini a jika ko hira a yi a yi dariya, kuma a ɗan taya su wasu hidimomin. Ta ce in haka ne to ai ko Zulai sai ta je, tun da gidan Baffan ka ga a ƙofar famfo ne, ko a ƙasa sai ta ƙarasa makaranta. In ya so in ta kwana biyu a can sai ta dawo kafin nan sun ɗan huta. Da zumuɗin shi ya ce ai kuwa haka ne, ki ba ta kuɗin mota kawai ta tafi, zan ma yi mata waya ta haɗa kayanta, in ta yi musu sati sai ta dawo. Ta ce ni ma ina son zuwa in dubo su, sai mu tafi tare, in ya so sai na dawo na bar ta. Ya ce to, suka yi sallama. Ji ta kamar za ta yi bindiga da aka ce za ta gidan Baffa ta kwana. Da ba don Abba ne ya gaya mata ba gaskiya da ba za ta ba. Tun da ta zo garin nan ko Abban ya ce ta je ta gaishe su daga makaranta ma ba zuwa take yi ba, sai dai idan daga gidan ne ya ce su je da su Madu su gaishe su. Haka ta haɗa kayanta tana yi tana zumbura baki, suka kama hanya ita da Momi. Nan da nan kuwa suka isa gidan. Mai aikinsu tana nan, ita ta yi musu maraba ta kawo musu ruwa. Baba Yalwa na ta murna Zulaiha za ta kwana biyu. Nan da nan aka nuna mata ɗaki ta kai kayanta. Ta dawo falon gidan ta zauna ta ɗaura mat domin TV a kunne take. Momi tana zaune suna 'yan hirarraki da Baba Yalwa, wayarta ta yi ƙara ta ɗauka. Auta ne yake magana bayan ya gama gaya mata abin da zai faɗa mata ta ce, to sannun shi da zuwa, ni ma yanzu zan dawo. Suka yi sallama ta ajiye wayar. Ta dubi Baba Yalwa ta ce, Baba ne ya zo shi ne Auta yake gaya min. Ta ce, ayyiriri mai gidana ya zo, maraba maraba. Don Allah ki ce masa ina gaisuwa, zan zo mu kwance jaka. Zulaiha da ke cikin falon tana jiyo su ji ta kamar ta yi bindiga saboda takaici. Sati 6 tana jiran dawowar shi amma bai tashi zuwa ba sai da aka kawo ta nan. Tana nan tana tunani dabara ta ji Momi na sallama za ta tafi. Ai kuwa ta yi wuf ta fito daga ɗakin ta yi tsilli-tsilli ta ce, Momi bari kawai na zo mu tafi, in ya so gobe na dawo, na yi mantuwa. Momi ta kalle ta ta ce, me kika manta Zulaiha? Ta sunkuyar da kai ta amsa da murya ƙasa-ƙasa, Pad. Au don wannan ba sai a siyo miki a nan ba. Mai aikin Baba Yalwa ta ce, ai ko ni ma sai na siyo miki wannan.
Momi ta ce, shi kenan ma, kin ga yanzu za a siyo miki ita. Ta zaro ₦500 ta ba wa mai aikin ta ce, in kin siyo kya sayi omo da canjin. Ta yi musu sallama ta tafi ta bar Zulaiha, tana ta famar cika tana batsewa. Ga shi Baba Yalwa ta ishe ta da surutu. Haka ta kwana tana juyi tana zancen zuci. Ta dai yi wa kanta alƙawarin tabbas sai ta je gidan kafin ya tafi, tunda ta san in ya zo sai Lahadi da rana yake tafiya. Ranar Lahadi da safe dabara ta faɗo mata. Kunu ta dama wa su Baffa ta yi ɗumamen tuwo don shi Baffa kullum sai ya ci ɗumame. Nan da nan kuma ta gyara falon ta ajiye musu abincin ta ce wa Baba Yalwa tana da test ranar Litinin kuma ta manto littafinta a gidan Abba za ta je ta ɗauko don ta yi karatu. Baffa ya ce in dai Abban naku ne zuwa jimawa kaɗan za ki gan shi, ko ki ga wani daga gidan, ki yi waya mana sai su taho miki da shi. Ta ce Baffa ai ba za su gane inda littafin yake ba, don ko ni ma sai na duba na daɗe ban yi amfani da shi ba, na gan shi ɗakin a birkice yake. Ya kawo kuɗin mota ya ba ta ta kama hanya tana ta sauri. Tana shiga gate ɗin gidan ta fara gode wa Allah da ta ga babu motar Abban, ta san tabbas ba ya nan, shi da Madu. Don in dai Madu ba ya tare da shi to yana makaranta, don idan akwai wanda take jin zai iya ɓata mata aiki to Madu ne. Don haka ta shiga tana murna. Ta samu Auta da Khalifa a falo suna hirarsu. Ta wuce su zuwa kicin ta gaida Momi. Ita kanta Momin sai da ta ce, to ai da kin yi waya da kin hutar da kanki an kawo miki. Ai da yake sai na nemo littafin Momi shi ya sa kada na sa mutumina aiki. Nan ta wuce ta shiga ɗakin ta laluba inda ta ajiye kayan aikin nata, ta ji kwallin yana nan turaren ma haka. Ta fito da su ta kulle su ta jijjiga kai, sannan ta ajiye su a gefen madubi saboda sai ta ji motsinsa za ta shafa ta fita. Suna yin ido huɗu ita ma ta yi mijin aure. Ta haura minti 30 a ɗakin ba ta ji wani motsi ba da yake nuna mata Baba yana gidan don shi mutum ne da ba ya ɓuya. Ta fito falon Auta yana nan a kan dining table yana game a wayar. Momi ta ce, Autaras ya Baba ya fita ne? Ka san ba na nan ya dawo ban gaishe shi ba. Bai ɗago ya kalle ta ba saboda ba ya son ya kifta ido daga game ɗin da yake yi ya ce, kafin ki shigo suka tafi gidan Baffa shi da Yaya Salim, daga can zai kai shi airport ya wuce. Mutuwar tsaye ta yi a nan saboda tsabar takaici. Da yake hankalinsa yana kan game ɗin da yake yi bai ma kula da halin da ta shiga ba. Da ƙyar ta ja ƙafarta ta koma ɗakin, ta tsaya a gaban madubi tana kallon fuskarta tana tunani. Ta rasa me yake faruwa. Ga ta dab da Baba ƙarami amma sai ya dinga yi mata nisa. Wannan saɓanin ya yi matuƙar ɓata mata rai. Ta yi murmushi yayin da wata dabarar ta faɗo mata. Tunda dai gidan Baffan suka tafi, kwallin da turaren ta ɗauka ta jefa a jaka ta yi wa Momi sallama tana faɗin, Momi bari na yi sauri na koma don na yi wa Baffa abincin rana. Momi ta ce to ki gaishe su. Akwai dai kuɗin mota a hannunki ko? Ta ce i. Suka yi sallama ta kama hanya tana ta sauri kamar za ta tashi sama. Ji take yi kamar mai taxi ɗin da ta hau ba ya sauri, amma dai ta daure. Ta san in suka je wajen Baffa ba sa tafiya da wuri, don haka tana da tabbas ɗin za ta same su a can idan ta yi sauri. Tana sauka daga taxi ɗin ta hau babur don ya ƙarasa da ita cikin ƙofar famfo zuwa gidan. Kafin babur ɗin ya gama tsayawa ta hango motar Dadi wadda ita suka taho don haka ta yi wa kanta murmushin samun nasara. Nan da nan ta sauka ta sallami mai babur ta shiga gidan. Kana shiga gate ɗin gidan sai ta shiga ta irin siririn soron nan, sannan za ka kai tsakar gida. A nan soron ta tsaya ta zaro kwallin daga jaka ta sa a idonta sosai, sai da ta tabbatar ya ji sosai ta ɗauko kwalbar turaren wanda dama kamar turaren bai fi ɗigo biyu aka zuba a ciki ba, ta samu ta ɗigo shi a hannunta ta shafa a gaban hijabinta, ta ɗan gyara jikinta don ta san suna nan a tsakar gida da su Baffa. Da sallama tare da murmushi ta shiga tsakar gidan. Ta tarar da mai aikin Baba Yalwa tana wanke-wanke, Baba Yalwa kuma tana kishingiɗe a kan tabarma daga gefe. Bayan sun amsa sallamarta ta dubi Baba ta ce, Baba na ga motar su Yaya Baba a waje suna ciki ne? Ta ce mun yi sallama da su ai sun bi Baffa masallaci wajen liman daga can za su wuce. Ashe a nan suka bar motar. Nan da nan takaici ya lulluɓe ta. Wannan wani irin abu ne? Mutum ya ƙi tsayawa a gan shi sai famar saɓani suke yi. Ta wuce ɗaki tana ajiye jaka dabara ta faɗo mata. Zuwa za ta yi ta jira su a bakin gate daga ciki, da ta ji motsin shi ta leƙo su gaisa. Insha Allahu yau sai ta ga Baba ƙarami a yi ta ta ƙare. Don ita a halin yanzu ba ta ƙi a ce kafin ƙarshen shekarar nan a ɗaura musu aure ba, ko ba komai ta yi mijin da ya fi na kowa a garinsu. Ahmad ya faɗo mata, ta ji ƙwalla ta cika mata ido. Tana son shi amma ta haƙura don Umma ba za ta yarda ta jira shi ba, kuma ita ma ta matsu ta yi auren. Cikin dabara, ta goge ƙwallar da ta zubo mata don kada ta shafa kwallinta.
Tana ƙarasowa bakin gate ɗin ta ji ƙarar mota, ko da ta leƙo sai bayan motar ta hango sun riga sun tafi. Ta cije leɓe saboda takaici. Ƙwallar da ke maƙale a idonta ta wanke mata fuska da hawaye masu ɗumi. Wannan wani irin abu ne, ko dai ba ta da rabon auren ne? Duk wannan shirin da take yi amma ga shi ta sa kwalli da turaren ya ƙi tsayawa su haɗu mutum ya dinga ɓacewa kamar wani macijin tsafi. Sai a lokacin sannan ta ji ƙamshin turaren mai kama da na 'yan bori ya dame ta. Ta kama hijabinta ta goge hawayenta ta gyara fuskarta, yanda Baba Yalwa ba za ta gane ta yi kuka ba. Sannan ta koma cikin gidan ta wuce ɗaki tana takaici. Haka ta wuni ranta baƙi ƙirin saboda takaici. Ta dai ƙulle ragowar kwalli da turarenta ta jefa a jaka da niyyar idan Baba ya kuma zuwa, insha Allah za ta yi amfani da kayanta. Sai da ta kwana 5 a gidan Baffa sannan da Abba ya zo da kanshi ya ce ta shirya su tafi, in an kwana 2 ta dawo. Ai kuwa da tsallenta ta haɗa kayanta domin daman zaman ya ishe ta. Amma da ta tuna zaman da za ta je ta ci gaba da yi a gidan sai murnar ta ɓace. A can ƙasar zuciyarta kuma tana addu'a Allah ya sa Ahmad yana nan, ko kallon shi ta yi, saboda kyakkyawar fuskar shi yana saka mata nishaɗi. Dawowar shi kenan ya shige ɗaki yayin da Momi ta tashi ta fara gyara dining table, don ta san yanzu zai fito domin ya ci abincin dare. Kafin ta gama gyarawa wayarta da ke ajiye a kan kujera ta fara waƙa. Ta ajiye farantin da ta ɗauko ta ƙaraso wajen kujerar ta ɗauki wayar. Tana kallon sunan mai kiran ta yi murmushi, sannan ta kara wayar a kunnenta. Sallama aka yi mata don haka ta amsa. Wa alaikumussalam Hajiya ta kin. Ta ɗan yi shiru tana sauraro nan da nan ta dafa ƙirjinta ta ce, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sarki Hafsa Musti, Allah ya ji ƙanshi, Allah ya sa ya huta. Suka yi sallama ta jefa wayar kan kujerar, ita ma ta bi wayar ta zauna jaɓar. Hajiya Salma ce ta kirawo ta take gaya mata mijin Hafsat Musti ya rasu yanzu. Dukansu ƙawaye ne tare suka yi sakandare kuma a unguwa ɗaya suka taso. Aure ne ya raba su kowacce aka kai ta inda mijinta yake. Da yake zamani ne na waya har kawo yanzu suna zumuncinsu. Kuma in dai abin biki ya faru ko jaje duk suna zuwar ma juna. Yaransu ma har sun san junansu. Sai dai da yake Salma da Hafsa yaransu yawanci mata ne, ita kuma nata maza. Nan ya same ta a zaune ba ta ma san ya fito ba sai da ya ce, "Lafiya dai na jiyo salatinki?" Sai da ta share ƙwallar da ta maƙale a idonta sannan ta ba shi amsa. Mijin Hafsa ne ya rasu, Hafsan unguwarmu. Yanzu Hajiya Salma take gaya min. Allahu Akbar, ba shi da lafiya ne? In ma dai ya yi jinyar to gaskiya ban ji ba, da yake mun kwana biyu ba mu haɗu ba. To Allah ya yi masa rahama, Allah ya sa ya huta. Tun da aka gaya mata rasuwar jikinta ya yi sanyi, don haka kusan shi kaɗai yake hirarsa don ba ta iya ba shi amsa yadda ya kamata ba. Sai da ta ji ya ɗan yi shiru sannan ta dube shi ta ce, "Gobe insha Allah ina son na je mata gaisuwa da safe, wajen ƙarfe 9, tunda ba ni zan yi abincin dare ba, ka ga bayan la'asar sai na dawo." Ya ce, "To Allah ya kai mu. In ya so in na isa kasuwar ki yi min waya sai na sa Lalo ya zo ya kai ki." Ta ce, "To na gode." Lalo yaron Abba ne, duk wani aike in dai a mota za a je shi ake aika, in ba shi ba sai Madu. Don haka ko a gidan idan za su unguwa in ba Abban ne zai kai su ko yara ba to sai dai Lalo. Sai da ta gama shiryawa tsaf sannan ta kira Abban. "Abba na shirya," ta faɗa bayan ya amsa wayar. Ya ce, "Tab, kin ga kuwa har na manta wallahi yanzu na aiki Lalo kuma zai kai bayan azuhur kafin ya dawo." Ta san halin shi in bai so ta fita ba, haka yake yi ya fake da rashin direba, domin shi ba ya son matar shi tana fita a motar haya. Tun lokacin ma da yake fama da mota ɗaya balle yanzu da yake da motoci uku da masu tuƙa motocin cikin gida. Nan da nan ta ce, "Ai sai kawai na hau taxi na tafi, in ya so bayan la'asar sai ka turo shi ya ɗauke ni." "Saurin me kike, ki jira bayan azuhur ɗin mana." "To Allah ya so ki ga Madu nan ya shigo, bari na turo shi ya kai ki." Ta ce, "Yauwa na gode. In kin tashi dawowa ki yi min waya sai a zo a ɗauke ki." Ta ce, "To," suka ajiye waya. Sai da ta ji ƙarar buɗe gate Madu ya shigo sannan ta tuna tana son ta kai 'yan biyu asibiti a yi musu allurarsu ta rigakafinsu, wadda ta ƙyanda ce. Tun wancan watan ya kamata ta kai su amma ta manta sai yanzu da ta ga yara sun fara ƙyanda, ga zafin gari sannan ta tuna. Nan da nan ta ɗauki waya ta kira Abban bayan ta gama yi masa bayani ya fara faɗa. "To da can mai yasa ba ki kai su ba kuma kika bari sai da na fito za ki gaya min? In an kwana biyu kuma sai ki kwaso musu ƙyandar a makaranta ko?" Da ya ji shiru ya ci gaba. "Momi zai kai unguwa, in ya kai ta sai ya dawo ya kai ki." Ta ce, "Don Allah dai ya fara kai ni, ina da test ƙarfe 12, yaushe har na je asibitin Nasarawa na dawo na tafi makaranta kafin 12.
Kuma ga shi yau Alhamis, idan ban je yau ba sai dai mu jira next week fa. To ai duk shiriritarki ce ta janyo ko, ki je ya kai ki, bari na yi masa magana. Har Momi ta shiga mota ta zauna wayar shi ta fara waƙa. Da ya duba ya ga Abba sai ya ce mata Abba ne, ya tsaya bai ja motar ba ya amsa wayar. Bata san me Abban ya ce ba sai ya sa wayar a sifika sannan ya ce, "Eh Abba, bari ta fito sai na fara ajiye Momi tunda ita kafin 12 za ta dawo, sai kawai na jira ta a asibitin." Abban ya ce, "Baka ji me na ce ba ne? In ka tsaya ajiye Momi za ka makarar da ita, tana da test ƙarfe 12. Momin ta jira ka, in ka dawo sai ka kai ta, ba gaisuwa za ta ba." "Abba, Momin fa har ta shiga mota." "Wai me ke damun ka ne? Ba ni Momin." Abban ya faɗa a hasale. Sai da ta kashe loudspeaker sannan ta kara wayar a kunnenta. "Kina ji ko, ki koma gida ya kai Sauda asibiti. In ya dawo da ita sai ya kai ki, kafin 12 za ta dawo, za a yi wa Baffa da Hanan allurar rigakafi ne." A sanyaye ta ce, "To su je mana, in ya so ni sai na hau tasi." Ya ce, "A'a, ki jira shi kawai." Ta miƙa masa wayar shi ta fice daga motar kafin ya ce wani abu. Shi ma ya kawo iya wuya don takaici. Dama ga shi ya tsani a ce ya kai Sauda anguwa. Kafin Momi ta ƙarasa bakin ƙofa sun fito ita da yarinyar da ke mata aiki da 'yan biyu a hannunsu. Yana kallon ta ta madubin mota, ta kalli bayan Momi ta yi irin dariyar nan mara sauti. Ta toshe bakinta domin ta kalli mai aikinta, ita ma ta yi dariyar. Sannan suka ƙaraso suka shiga bayan motar. Tana shiga ta jefar da jakarta a falo, ƙwalla ta faɗo kan fuskarta. Sai da ta shafe fuskarta sannan ta yarda kuka take yi. Ta rasa kukan takaici ne ko Hafsa take yi wa kuka. Ta san ita ma tana sa rai da ita tunda ita Salma tana Abuja. Kullum buƙatar ta bata da muhimmanci kenan, sai dai a biya ta Sauda.
Inda sauran lokaci sannan za a yi mata tata. Vaccine fa ne ya ce za a kai su, wanda ta san ba abu ne na sauri ba, kowanne lokaci ma za a iya kai su. Kuma mai zai hana su fita duka a ajiye ta, amma an ce ita tana da makaranta, wato ita ce ba ta da abin yi, don haka sai a ɓata mata lokaci yanda aka so. Irin waɗannan abubuwan su ke sa tana ƙara raina Abban, tana kuma gane yadda ta ɗauke shi ba haka ya ɗauke ta ba. Ta kasa daurewa, ba za ta iya barin Hafsa ita kaɗai ba a rana irin ta yau, don haka ta sake dabara. Ta ɗaga waya ta kirawo Abban. "Salma ta iso, za ta biyo min yanzu mu wuce, da yamma ma za ta dawo da ni." Ya ce, "A har ta zo daga Abujan?" "Eh, yanzu jirgin su ya sauka, kuma ƙaninta ya kai mata mota airport, za ta zo mu wuce." Yanda na ji muryarta ya san ba za ta karɓi amsar da ba ta so ba, don haka ya ce, "To shi kenan, sai kin dawo, Allah ya ji ƙanshi. Ki yi mata gaisuwa kafin na zo." Kafin ta fita sai da ta yi wa Madu message, "Na tafi gidan gaisuwar, in ka gama ka koma wajen Abban." Har ya kai su asibitin bai ce musu komai ba, tunda daman shi ko gaishe ta ba kullum yake yi ba, sai ya ga dama. Ya samu inuwa ya fakin suka fita daga motar. Ta zagayo ta inda yake ta ce, "In mun fito a nan za mu same ka?" Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "I." Har sun fara tafiya ta juyo ta buɗe bayan motar ta jefa jakarta tana cewa, Jamila mai taya ta aiki, "Na san ba za mu buƙaci wani abu ba tunda yanzu za a tsira musu mu fito." Ta rufe ƙofar motar suka wuce cikin asibitin. Suna matsawa ya sake karanta saƙon Momi sai ya kirawo ta, tana ɗagawa ya ce, "Momi, fushi kika yi ko?" Ta ce, "A'a, ka ganni ma har na zo, in an jima za mu wuce gida da Anty Salma, ba ma sai ka zo ɗauka na ba. Na gaya wa Abba in ka dawo da su kawai ka koma kasuwar." Ya ce, "To Momi, a dawo lafiya." Yana ajiye waya ya kashe wayar tasa gaba ɗaya ya fito. Ya yi baya da motar ya juya ya fice daga asibitin. Bai zame ko ina ba sai ɗakin abokin shi Adil wanda suke BUK tare, da yake shi ba ɗan Kano ba ne shi ya sa ya kama ɗaki a unguwar Ɗanɓare. Yana isa ya fito ya rufe motar. Har zai wuce ya hango jakarta a bayan motar wadda ya riga ma ya manta da ita. Ya ƙyalƙyale da dariya har sai da ya sunkuya ya ɗago ya ƙara kallon jakar ya yi fito ya ce, "Bonus." Yana shiga ɗakin Adil yana tsaye yana shirin fita ya ce, "Mutumina, ya za a yi ne, kana nan na je na dawo ko za ka ba ni lift cikin garin?" Ya ce, "No, yau ina nan har ƙarfe 2n dare mutumina. Wata wuta na kunno sai ta kusa cinye garin sannan za a gan ni, je ka dawo ka sha labari." Suka tafa, Adil ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, "Shege mutumina, kana wuta ina sa maka fetur." Madu ya kai mishi duka ya goce ya fice daga ɗakin. Ba su fi minti 40 ba suka fito bayan an yi wa Baffa da Hanan allurar, suna ta tsanyara ihu. Sauda tana riƙe da Baffa, Jamila kuma tana riƙe da Hanan. Tun daga nesa ta hango wajen babu motar da aka kawo su, ta dubi Jamila ta ce, "Kin ga ɗan rainin hankalin nan ko ina ya tafi oho."
Yanzu haka ya canza gurin fakin yana kallon mu don rainin wayo. Suka samu inuwa suka tsaya. Minti kaɗan babu alamar Madu, don haka ta ce da Jamila ta zagaya ko za ta gan shi. Ta ɗauki lokaci tana zagayawa, Hanan da ta goya har ta daina kuka ta yi barci, ba ta gan shi ba. Don haka ta dawo inda ta bar su Sauda. Mamaki ya lulluɓe ta tunda ba yau ya saba kai ta anguwa ba, kuma in baban shi ya ce ya jira ta jiran nata yake yi. A fili ta ce, "To ina ya tafi? Ba ni jakata na yi masa waya." To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu.